Sani Awal yana cewa a wuce Kaduna, Shehu kuma yana cewa Zaria za a kwana. Shi kuma al'adar Maulana Sahibul Waqti a duk inda yake, yasa nake cewa abin tagwaye Shehu Ibrahim, yasa nake cewa abin tagwaye Shehu Ibrahim ya yi guri, amma wa ya tabbatar da gurin? Shehu Abdulkadir shi ya tabbatar da gurin. Maulana Shehu Qulillah summa zarhu fi khawdihim yal'abun, shine cewa Allah qul wa zalil wujud wa ma hawa in kunta murtadan buluga kamali fal arifuna falau bi an lam yashhadu sai an suyal mutakabbir al muta'ali wa ra'aw siwahu ala al haqiqati ba'ilan fil khali wal madi wal ikhti bil ihlali. Ya nuna masu gaba ɗaya a zo. To daga nan ne aka riƙa ɗaukan ahlul lahi ana sa su azkarut tarbiyyati. In ka duba za ka ga tun Najeriya malami ɗaya ne shehu yakan kalla ya ce masa ma'arifi, shi ne Gibrimu ko wa Gibrimu zulma arifi wa jadduhu shahwata kullu arifi. Wata rana an ce dan uwansa Muhammadu Khalifa ya ɗaga jihazu, ya ce kana cewa kai ne sahibul waqti, kana cewa kai ne kaza kaza, in akwai sahibul waqti shine mai wannan littafi. Sai shehu ya ce to shi kenan, zai zo nan zai yi hidima. Lokacin da shehu ya da'awatul jafala, ya kira dukkan malamai na duniya irin su Shehu Abdulkadir, su Shehu a Jafar da suna dukkan manyan malaman nan, kowa ya je wannan masallaci na shehu ya yi hidima, ya ɗauki kwangir da kansa. A wannan hidiman masallacin yana daga cikin wanda suka ce akwai hadda Shehu Kibi Makuru sun zo. Saboda haka shi ya sa a duk duniya mutum ɗaya ne yake kallo ya ce mashi malamin shi bayan mahaifinsa, shi ne Shehu Ahmadu Sukairju al-Iyashi, wanda in ka je Maroko yanzu kabarinsa yana Marakish. In ka je Marakish a Maroko ka ce kana neman rijalu sab'a, mazaje bai rijalu, su Maroko ma abin da suke kiransu kenan rijalu sab'a, to za a nuna maka kabarinsa, mutum ne mai abin ban mamaki. Shehu Ibrahim yana cewa ban taɓa ganin malami irin Shehu Ahmad Sukairij Ayashi ba. Shi da yake cewa duk wani ilimi ya sani. Aka ce masa, ya za ka ce dukkan wani ilimi ka sani bayan ana mai da ilimi a ce wallahu alam? Ya ce na san ilimin fara'idi, na san shi, annabi kuma ya ce ilimi. Saboda haka sai aka ce rabin ya ce la adri, shi ma la adri nisful ilmi. Saboda haka duka na san su. Amma da ya tozali da Maulan Musho Ibrahim, aka yi wani tozali, aka yi wani turmi na musamman. Da ya kalli shehu sai ya ce zatun tajassada min nurillahi quluha abi. Wannan zati ne daga hasken Allah, ku ce Ahmadu suka yi shi ya faɗi. Saboda haka Maulan Musho Ibrahim bawan Allah ne, kamar yadda nake ta faɗi cewa rijalul gaibi dukkan gaba ɗaya. Shi kamar yadda na fara faɗi ɗazu, wasu waliyai sukan zo su yi zamani su tafi da tafiyarsu gaba ɗaya. In sun tafi, abin da suka yi gaba ɗaya ya tafi. Amma gausiya na wilaya na Shehu Ibrahim min al'azali ila al'abadi. Da yawa za ka ga malami yakan zanto malami wali, amma a bayansa sai ka ga abin ya yanke. To Shehu Ibrahim ne kadai duk inda ka ɗauka da 'ya'yansa da almajiransa, sai yana ma faɗi, ya ɗibi wasu a ciki ma yana mana kamar ishara, ya ce wa fi ɗariƙi Ahmadu wa Ahmadu najlaya kad tamma fihi ma jami'a ma aqsidu. A cikin tafiya na, hanya na, ina da Ahmad Tijjani, ina da Ahmad da a cikin su duk abin da nake nema tamma fihi ma, abin da nake nema ya tabbata a cikin su. Zai ishe ka ishara, akwai wani bawan Allah da ya je Kaula, irin abin da ya gani na.